Farkon abin da Allah ya halitta nuri, haske na shine farkon halitta. Wa min nuri, daga haske na ne halaka Allah kullu shay'in, kowane abu ma daga gani daga hasken manzo Allah yake. Wa an sayyidina Umara, an kada sayyidina Umaru radiyallahu anhu, anna maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shala maulanmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya faɗa muhariban lahu, ina zance da shi, ya ce ya Umaru, manzo Allah ne ke magana sai na Umar ya ce a da dalili man ana, ka san kowa ni kuwa? Ana allazi halaka Allah ta'ala qabla kulli shay, cewa abin da allazi ana ato allazi halaka Allah ta'ala qabla shay nuri, abin da Allah ya halitta kafin komai haske na. Fasa jada lillahi, shi sai sujada dan Allah, fa baqiya fi sujudi 700 amin, sai da haske shekara 700 yana sujada ga Allah ta'ala. Fa wal kulli shay sajada lillahi nuri, saboda haka farkon abin da ya sujada ga Allah haske na. Wala fara, ba alfahari nake ba. Ya Umaru, ata da man ana, ka san kowa ne kuwa? Ana lazi halaka Allah ta'ala al'arsha min nuri, ni ne fa wanda Allah ya rashi al'arshi daga haske na, shi kansa al'arshin daga hasken manzo Allah aka yi shi. Wal kursi, al kursi ma haka, min nuri. Wal lawha, lawhil mahfuz, min nuri. Wal qalama, al qalami, min nuri. Wa nurul absari, hasken gannai, min nuri, daga haske ne na. Wa nurul aqli, hasken hankali ma, allazi fi rusul halqi, wanda yake kan halitta, shi ma min nuri, daga haske na. Wa nurul ma'rifati, Allah ya halicci hasken ma'rifa, fi qulubil mu'minina, cikin zuciyar mu'minai, min nuri. Wala fara. Ya Umaru, hata da liman ana, ka san kowa ni kuwa? Ana allazi min ajli ahada Allahu al-misaqa min al-anbiya'i, ni ne wanda dan saboda ni Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa da ma'aika da al'ummai da kirarin kowanne sai ya kirarin da annabta ta. Wa an yata ba so kuma biyi karnan ba da karnin, kuma kowanne sai an masa alƙawarin yayi wasiya karni bayan karni cewa in sun tada annabi za su imani da shi, kowanne sai ya yarda da wannan ake turo shi. Qala Allah azza wa jalla, Allah ya faɗa, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum min na'atihi wa sifatihi la tu'minunna bihi wa la tansurannahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari ga cewa duk waɗanda Allah ya aiko daga annabawa in sun tada manzo Allah za su imani da shi su taimake shi. Fa aka rubi zalika, suka yi kirari da wannan. Qala azza min qa'ilin a aqarartum, kun yi kirari bi anna hirati min halqi, cewa zababbi daga halitta ta, wasafi Ahmadu, cewa annabi Ahmadu shine zababbi daga cikin halitta ta, shine badadi na, hatimul anbi hatimun nabiyina, shugaban annabawa, wa sayyidul mursalina, shugaban ma'aika. Jama'a fa ana magana manzo Allah ne mana su ai shiru mana, ba za a ba sai an yi magana. Bi anna wasu shine shugaban ma'aika, wa habibu rabbil alamin, shine masoyin ubangiji talikai, wa hujjatullahi alal halqi ajma'ina, shine hujja Allah bisa halitta baki ɗaya. Wa hasum ala zalikum isri, kuka riki alƙawari a bisa wannan, kowane annabi sai da aka yi masa wannan, karanta masa karatu ya ce ya yi da sana ga ya goyi wa misaki kuma ko qalu aqarrana, suka ce mun yi kirari da wannan abu da Allah ya faɗa. Qala Allahu azza wa jal, Allah ya faɗa ya ce fashadu, ku shaidar da wannan zancen da kuka faɗa, wa ana makum min shahidin, ina daga cikin masu shaida tare da ku. Bi anna hirati, cewa zababbina, min halqi wa safi Ahmadu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa man tawalla ba'da zalika, duk wanda ya dawo bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, wannan suka kauce wannan kaida kuma sun zama fasikai kenan. Wala fara. Allah ya gaya wa waɗannan al'umma cewa ba alfahari cikin wannan abin da Allah ya bani. Wa an sayyidina Jabir ibn Abdullahi, Allah karbo sayyidina Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su. Qala ya ce kultu ya Rasulullah, na ce ya manzan Allah, bi abi anta wa ummi, na ba da uwata da ubana fansa gare ka, abirni an awwali shay'in halaka Allah ta'ala, ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta, kaula da shay'in tun gaban abubba. Qala ya Jabiru, sai manzan Allah ya ce ya kai Jabiru, inna Allah ta'ala, kaga Allah ta'ala halaka qabla al-ashya'i nura nabiyika, ya halicci hasken annabin gaban kafin komai, min nurihi, daga haskensa. Waje ala zalika nur, ya sanya wannan haske ya duru bil kudrati, ina kewa da kudura ta Allah, haisu sha Allah ta'ala, inda Allah ya so. Wala yakun fi zalika lokacin lawun, a lokacin da hasken yake wannan ba allo, ba alkalami, ba aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba wata, ba aljan, ba mutum, babu babu ita ma babu babu ita. Falamma arada Allah azza wa jalla, yayin da Allah ya nufi azza wa jalla an yi halukal halka, Ya halicci halitta kasama zalika nur, sai raba da wannan hasken arba'ata ajza'in, gida huɗu. Fa halaka min al-juz'il awwali, ya halitta daga cikin farko alqalama, alqalami, wa min al-sani Allah.